Cikin filin ball. Ina da so duk abin da yake damuna, ko a wajen fili ne, ko a gida, ko family, ko wani abu, inda na shiga cikin filin ball yana fita. Yawanci kuma in na shiga cikin filin ball ina jin daɗi saboda dalili, saboda ina ganin spectators, saboda ina ganin fans, yan kallo da yawanci ma wanda ban taɓa gani ba, the same thing duk ina yawan ganin su a ranar ball. Kuma ina ganin cewa abin da zan yi a cikin filin ball shi yasa su ji daɗi. To da haka shi sa ga nake so in ƙoƙari in ji ma kaina daɗi tukunna, sannan ji ma jama'a daɗi.
Sunana Umar Zango. An haife ni a Kaduna State, Zaria. Na yi makaranta a Alu Dauda. Farko kafin in je Alu Dauda, na yi primary school ɗina a Dadda'u. Da na gama Dadda'u sannan na tafi Alu Dauda College Zaria. After na gama wannan kuma ban ƙara wani school ba, sai na shiga harkan ball. Da yake dai gaskiya ina sha'awan harkan ball tun ina school. Kafin Allah kuma ya zo ya taimake ni, daga nan wurin na ɗan buga school game. Da kuma aka ɗan invite ina muka fara buga wani tournament a Kaduna da ake ce mishi Shell. To daga nan wurin Shell ɗin muka dawo daga nan wurin, to tun da na gama wannan, muka gama Shell ɗin nan, to ban ƙara buga wani ball pertaining harkar school ba. Sai daga nan wurin sai na dawo aka na samu wani club ana ce mishi Nasara a nan Zaria, suna buga amateur. To daga nan amateur dai muna ɗan bugawa, Allah ya taimake ni muka ɗan kai final na Kaduna State. Muka tafi za mu muka wakilci Kaduna kenan zuwa a Bauchi kenan. To a Bauchi kuma an haɗa mu da 'yan wurare, 'yan garuruwa da dama kamar irin su Makodi, Lobi da sauransu. To daga nan wurin Allah ya taimake ni Lobi Stars suka fara gani na, suka ɗauke ni na fara buga Premier Side. Wani sa'in kafin ball ina yin sana'a. Sana'a da yake ni family na gaskiya harkar sana'ar mu shine tela. Wani sa'in ni tela ne, nakan yi ɗinkin hannu, nakan yi ɗinkin kuma keke kafin harkar ball ƙafa. Amma to da Allah ya riga kawo da yake ina da abinci a harkar ball ɗin. Da yake family na sun fi so in yi sana'a. So sun san wani sa'in ka san harkar ƙwallo, wasu sa'in ba ta nan ba za ka ci gaba ba, ci gaba ba. So yayyina suna bugawa. Kuma duk cikinsu Allah bai ɗaukaka ko ɗaya a cikinsu ba. To yawanci ana tunanin haka ni ma tunda ni ƙarami a cikinsu. To sai kuma abin ya kawo ya zama to a kaina ɗin Allah zai ɗaukaka. Sai na bar harkar ɗinki kuma Allah ya ɗaukaka ta harkar ball. Yanzu duk wani abu da gani harka na rayuwa na to gaskiya ball ne. Before bayan na shiga harkar ƙwallo har na fara buga Lobi Stars. A shekarar na buga Lobi Stars zan ce 2000, 2000, 2000 kenan. To shekaran da ya shigo na gaba Allah ya zo albarkace ni na yi aure. Na auri matana, zan ce first wife ɗina kenan, kuma har yanzu ita nake tare da ita. Kuma Allah ya albarkace mu da 'ya'ya guda uku. Na farko first one ɗina mace, Allah ya mata rasuwa lokacin da aka haife ta. Sai kuma yanzu yara guda biyu nake da su. Ina da Ibrahim mai sunan babana kenan. Ina da kuma Abubakar Sadiq yanzu. Shi Ibrahim na da shekara 3, shi Abubakar Sadiq na da wata 9 yanzu haka. To kuma matana har yanzu sunanta ita Lubabatu Umar nake kiranta yanzu yani. To ita yanzu at least tana karatu dai ba tare da na ƙyale ta zauna a gida ba. Ni ka ban zauna time na yi karatu at least. To amma suna ba su daman su na su su zauna su yi karatu. Yanzu ina nan da su in Allah ya yarda, ko ina fatan abin da ni ban samu ba harkan school su su samu. Tunda ni Allah ya ɗauka ta harkan ball.
Sai wani sa'in ƙarfe 7:30 muke fara training, amma at least yawanci idan tun 6 o'clock mun riga mun prepare din duk abin da za mu yi. Quarter to 6 ya kamata a ce ka kamo hanya kafin 7 muna nan fili. So 30 minutes before 7:30 muke shiga cikin fili.
To yanzu nan dai haka ina camp ɗin Kano Pillars ne, inda ake tara 'yan wasa, daga nan 'yan wasa, daga nan kuma muke tafiya mu tafi training, kuma a nan muke kwana haka da sauransu. To da haka yawanci shi sa za ka ga ɗan abubuwan at least za ka kamar ina cikin ɗaki ne kaɗai, ba wai wuri da mai girma ba haka. Saboda camp ne muke, kowa na ɗaki daga gashi an ba kowa ɗaki ne at least wanda zai ɗan zauna ya ɗan comfortable ɗin kanshi, dan saboda ya ɗan tsaya ya tunani akan abubuwan da ya kamata ya je a fili. Watan mahaifina mai son harkan ƙwallon ƙafa ne sosai fiye da nake tunani. To kuma always yawanci muna tare da shi tun ina ɗan ƙarami, saboda mutum ne wanda yake so dinga jana a jiki. To da farko yawanci ina misali muna gida haka, yawanci wasannin zaba kamar na Najeriya ko dai wasu haka yakan zauna ya kalla. To ni kuma mutum ne wanda always ina kusa da shi. To a haka haka abun ya fara saba mun.
Da in yawanci in yana kallo ni ma in dinga bin shi ina kallo. To abin da ya zo taimaka daga baya kuma ya zo ce, ah, to wannan abin da mahaifina ke so, to me zai sa ni ma ba zan dinga yin shi ba? Me yasa ni ma ba zan dinga yin shi ba tunda abu ne da shi yana so? To haka abin ya dan fara shiga min ra'ayi, ya dan fara shiga min ra'ayi. A ƙarshe kuma sai yanzu abin ya fara, na fara bi kuma ya zo dan bani go ahead, ya dan bani kuma taimako, ya ce mun in yi abin. To ka ji asalin inda ya fara samun sha'awan yin ball, ƙwallon ƙafa kenan.
Ina ɗaya daga cikin ɗan ƙwallon da ke bugawa cikin Kano Pillars. Yawanci muna nan muna ta shirye-shirye da tun daga gida yawanci muke fara shirye-shiryen mu kafin mu zo fili. Ana san saboda at least shi shirye-shirye in baka shirya shi tun daga gida ba, ka zo fili ma babu abin da zaka iya yi. To amma at least idan mun shiryo daga gida mun zo fili, muna tare da shugabanni, at least kamar kococi kenan. Dan saboda su ne suke kama a gaban mu. Duk wani abu za a yi a fili su ne suke ɗaukan nauyi, saboda mu ba za mu iya yin abin da su ba su sani ba. Duk wani abu da suke yi su suke sa muke yi, dan saboda idan baka bi hanyoyin da suke so ba, to ba za a samu abin da ake so ba. To don haka shi sa komai suka so muna yi, kamar a fili yanzu kamar match muke buga yanzu. Ya ɗaya daga cikin kamar shiri ne na wasan da za mu buga na sati mai zuwa. Saboda haka shi sa muke coach na ganin abubuwan da ya kamata a yi da wanda bai kamata a yi ba. To ya insha Allah mun gama, to zai gaggaya mana wasu abubuwan da ya kamata wanda ba a yi ba da wanda aka yi. Da haka shi sa ga ake buga wannan wasa.
Eh, a cikin ƙalubalen da na dinga fuskanta na harkan ball, yawanci tun ina ɗan ƙarami gaskiya ni mutum ne irin mai fushi, ina da fushi. To kuma ita harkan ball yawanci gaskiya ba ta son fushi. Saboda idan kana yawan yin ta akwai abun da za a ɗan yi ma kaɗan, in kai fushi to za a iya cire ka a harkan ƙwallon. To tun ina dai gani ana yi a cire ni, ana yi a cire ni, wasu sun ɗan bani shawara cewa wannan abu sai ka rage shi, sai ka daina yi. To a haka a haka haka Allah ya taimake ni abin ya zo fita a raina. Sai daga baya kuma sai na gane amfanin abun. To amma irin wannan gurin na same shi da yawa, har fushi bai da kyau a harkan ball. To alhamdulillah, gaskiya akwai nasarori da aka samu fiye da lokacin na fara buga Lobi Stars da nake bugawa kenan. Muka zo na taɓa cin FA Cup na ƙasa a Lobi. Na zo second shekara kuma na zo na zama second, third shekara kuma again na zo na ci bronze. Kaga shekara uku kenan na samu kusan medal guda uku kenan kafin in zo in bar Kano Pillars in dawo Nasarawa. Da zo Nasarawa na yi shekara ɗaya ne, amma da yake a shekara da mu ci komai a Nasarawa, sannan daga nan na tsallako na dawo Kano Pillars. A Kano Pillars kuma na ci league har sau uku. Na ci na farko, muka zo muka kai back to back kuma sau biyu. A ƙa'ida dai zan ce ma na ci kamar league sau uku kenan, na ci Challenge Cup sau ɗaya. Kaga ya zama to sau huɗu kenan. Sannan kuma na zama second a FA Cup, na zama third a FA Cup duka. Yanzu ka lissafi kuma sannan na zo na buga Charity Cup, shi ma duka ban ci ba, amma na buga Charity Cup sau biyu, shi ma duka na zo second. Yanzu aƙalla ƙasar dai zan ce ina da gold medal wurin guda takwas kenan zan ce ma. Zan ce ina da medals wurin huɗu, ina da silver wurin guda huɗu, ina da bronze guda biyu. To harkan ball kenan yanzu. Sannan kuma banda wannan Allah ya zo taimake ni kuma sannan na je na yi wa national team aiki. Zan ce yanda shi ma a nan na samu da muka buga CHAN na samu bronze shi ma a wannan national team ɗin. To kuma sannan banda wannan shi ma na buga qualifying to World Cup na Nigeria, na buga qualifying to Nations Cup shi ma na Nigeria, sannan kuma na buga CHAN. Duka wannan duka na buga su, amma dai da yake Allah ya ban sa'a ni an tafi da ni World Cup ɗin ba. To amma ina fatan alheri tunda Allah ya sa ina ɗaya daga cikin wanda suka ɗauki Najeriya suka kai su wannan wuri.
To ka san shi komai na rayuwa Aka ce na needing time. Na san saboda mu komai da kai a rayuwa ya kamata in kana bakin ƙoƙarin kai addu'a kuma a nan gaba. Amma tare insha Allah ina sanin a rayuwa zan buga ƙwallo to the highest level, wuri babba wanda ya fi kamar Kano Pillars. Haka da so na dan bubbuga wasu wuri, amma at least dai Allah bai ba da daman na iya zama ba. Ina san to, amma ina fatan a rayuwa Allah ya taimake ni zuwa nan gaba kaɗan, tare da addu'o'in mutane da suke a kanmu, tare da addu'o'in da iyayenmu suke muna fatan shi insha Allah nan gaba za mu samu abin da muke so.
Gaskiya ba su da ɗan yawa zan ce, amma kuma su suka fi damun mu. Yawanci na farko, kamar yadda harkan ƙwallo ake buga harkan ƙwallo a Najeriya, tun daga bakin under 17, under 20, under 23 har ya kai ga national team gaba ɗaya. Yawanci in ka duba harkan ball da ake bugawa, yawanci 'yan arewa duk camp in za a fara zaka ga yawanci da 'yan arewa ake fara shi. Yawanci mu 'yan arewa zaka duk camp in za a yi building ɗin shi zaka ga 'yan arewa ake fara. To amma zaka ga wani sa'in a ƙarshe zaka ga yawanci kamar ba mu sai daga ɗaya ɗaya daga ciki, ko mutum ɗaya ko biyu, in ta kai ma ga yawa uku. To yanzu abin na yawan damu, ko ba wai ba mu iya ƙwallo ba ne, kuma ba wani abu ɗaya ba ne. Dan saboda at least ya kamata mutanen mu su duba su ga abin da ke faruwa. Dan saboda wani sa'in ka ga sai in kana da a ce uwa bakin murhu sannan za a kai ka wannan wuri. Ko ba haka ba ne harkar ƙwallo. Harkar ƙwallo shine wa ya iya, shine magana. Ta saboda harkar ƙwallo ba harkar makaranta ba ne za a ce wai sai ka rubuta ka wani, a'a, ita rubutun ta kawai ka buga ta a fili. To in dai ko za a buga fili, ya kamata a dinga bayan arewa mu chance din cewa ya kamata a dinga barin su ana ganin su. Dan saboda in ba haka ba, gaskiya abu na yawan damu, yana discourage din yawancin yaran mu su ga cewa to in dai za a dinga ɗaukan mutum ɗaya ƙwal, to a cikin mu dubbai nawa wa za a iya gani a ce za a ɗauka? Amma at least in dai za a dinga ba mu dama mu ɗan yin yawa a cikin team ɗin, kuma at least ba mu iya ba ne, mun iya, kowa ya sani. Yanzu a duba kamar Ahmed Musa, irin ƙwallon da ya buga. To yanzu za a ce a kalla kamar Ahmed Musa a ce arewa yan ƙwallo, ai wannan ma an san ba kyauta mana ba. To dama roƙo na ga mutane kuma su wanda suke ƙasa suke gani kamar wanda suke buga ƙwallon, kar su taɓa damuwa cewa idan wai a ce mutum ɗaya ne, komai chance zuwa yake yi. Akwai taɗin dan Allah da mu za ga mu mun fi kowa yawa a wurin. To ita haka rayuwar ball take. Da ko time ɗin ka in ya wuce, wani chance ya zo, kai kuma ka ƙoƙari ake ka canza.
Gaskiya ni club ɗin da ya burge ni, ya fi burge ni, Real Madrid shine best club ɗina a duniya. Saboda yanayin ƙwallon suke fita, kamar player da nake so, Sergio Ramos, yana daga cikin player da nake so, ina ma buga the same position ɗaya da shi. To irin pattern player da yake buga ina son shi, sa nake son club ɗin sosai.
Okay, ni yanzu abin da ya fi burge ni after family na, gaskiya babu abin da ke sha'awa irin wayan irin kayan ball ina, kamar boot ina kenan. Yanzu kamar yanzu wannan na duba, yawanci ban cika sa shi ba gaskiya sai in za mu yi match. Saboda gaskiya ina saka shi a filin match ina yawan jin daɗi, saboda duk movement ɗina yana sa ni in ji feel na gaba. Yawanci ban cika sa shi ba sai ranar match. Yawanci kamar wannan shi, yawanci wannan kamar in misali in kamar za mu yi Sunday training, da yake wani sa'in Sunday training ba wai muna yin shi mai wahala ba ne, at least normal one muke yin shi. To yawanci ban cika sa boot mai nauyi kamar kowanne ba yawanci wannan. Yawanci kuma ka duba kamar wa'innan za ga duk kalan su iri ɗaya. To yawanci wannan at any time kowane training, kamar daga Friday zuwa Saturday. To nakan duk a cikinsu nakan sa kowanne, saboda wani sa'in yawanci training da muke yi a ce kamar hard one ne at least, kuma zaka duba ka ga zaka duba ƙasan shi, zaka duba gani bai da ɗan tsayi, saboda ka san filin synthetic ne, yawanci ba mu cika amfani da boot mai tsayi ba, saboda yawanci in ka sa boot mai tsayi zai iya zamar da kai ko kuma zai iya ji ma ciwo. To yawanci shi muke sa yawanci kamar wa'innan, shi za ga gansu da ɗan yawa. To na fi yin training da su, shi za gansu na fi siyan su da yawa. To yanzu da kuke gani ma yanzu lokacin ina ganin kamar lokacin training ma yanzu ya riga yayi. Dan kara ka san yanzu camp commandant ɗinmu zai zo ƙwanƙwasa mana ƙofa saboda za mu tafi training. To ina ganin yanzu abin da ya rage min ma kawai in ɗauki kayana, kayan zuwa na, saboda yanzu nan at least ba zai yi tafi da wannan kayan a ce zuwa fili. Akwai kayana da ke cikin wardrobe zan ɗauka zuwa fili. At least already na riga na ma magana cewa akan takalman da nake zuwa su, always